mai rahama mai jin kai. Maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Iyyaka na'budu, kai kadai muke bauta ma, wa iyyaka nasta'in, kuma izuwa gare ka kadai muke neman taimako. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai hushi a kansu ba, wala dallin, ko kuma batattu. Wannan shine tarjamar wannan surar a kai tsaye. Sai mu zo fassarar ta a kai kwance, in akwai kai kwance, tunda an ce kai tsaye kenan kishiyar da kai kwance ko? Na'am. Sunan wannan surar Suratul Fatiha. Dan me yasa ake ce mata Suratul Fatiha? Ana ce mata Suratul Fatiha ne li'anna biha yuftatahu alquran, biha yuftatahu alkitab. Da ita ake farawa idan an buɗe alqur'ani. Shi yasa ake ce mata Suratul Fatiha. Wannan surar tana da sunaye masu yawa. Al-Imamu Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ko As-Suyuti ya kawo a cikin littafin sana Ulumul Qur'an suna kusan 24 na Suratul Fatiha. Suna 24. Larabawa ku suke cewa kasratul asma'i dalatun ala sharafil musamma. Duk abin da kaga yana da sunaye masu yawa to yana nuna darajarsa ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da sunaye masu yawa don saboda me? Darajarsa. Oga kwata-kwata kankat Allah Maɗaukakin sarki yana da sunaye masu yawa don saboda me? Don saboda girman darajarsa. Kasratul asma'i dalatun ala sharafil musamma. Tana da sunaye masu yawa wanda mun sha ishara zuwa ga wannan sunayen a cikin karatukan da muka shayi na Durusut Tauhid fi Suratul Fatiha. A wannan surar ta sabka a Makka kuma ta sabka a Madina. Shi yasa malamai suke kasa surorin Alƙur'ani gida biyu. Akwai suwarun nazalat bi Makka wa suwarun nazalat bil Madina wa suwarun nazalat fi Makka wal Madina. Akwai surorin da a Makka kawai suka sabka, akwai wanda sun a Madina kawai suka sabka, akwai wanda sun sabka a Makka kuma sun sabka a Madina. To Suratul Fatiha tana daga cikin wannan. Ta sabka a Makka farko lokacin da aka farlanta sallah, bayan shi kuma manzon Allah yana Madina, wataran yana zamne da shi da mala'ika Jibril, kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito wannan hadisin, ya ce sai manzon Allah ya ji wani ƙara, sai manzon Allah ya ɗakansa zuwa sama domin ƙaran daga sama ya hoto. Sai manzon Allah ya ce ma mala'ika Jibril, me wannan ƙaran? Sai manzon Allah ya ce masa, sai Jibril, mala'ika Jibril ya ce masa, wannan wata ƙofa ce aka buɗe wadda ba a taɓa buɗe ta ba sai a yau. Kuma wannan ƙofar ta buɗe ne don wani mala'ika gashi nan da ya zo maka. Mala'ikan yana zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce masa, abshir binuraini utitahuma lam yu'tahuma ahadun min al-anbiya'i qablaka. Ina maka albishir da wata sura yanzu da aka turo ni in kawo maka, babu wani, ko kuma ina maka albishir da wasu surori guda biyu wa'anda ba a sabkar da su ba, da wasu haske guda biyu wanda ba a taɓa ba wani annabi su ba kaminka. Sai mala'ikan ya ce masa, Fatihatul Kitab wa khawatimi suratul Baqara. Ita ce Suratul Fatiha da kuma ƙarshen Suratul Baqara. Ƙarshen Suratul Baqara ishara ne zuwa ga wa? Amanar Rasulu. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kun ga a wannan an ƙara sabko ta sabka ta biyu a ina? A Madina, bayan an saukar da ita a Makka lokacin da aka farlanta sallah. Wannan surar ittifakan tana da ayoyi guda takwas. Wannan babu wani ikhtilafi a tsakanin malumai. Ayoyinta guda takwas ne. To inda aka samu ikhtilafi a tsakanin malumai shine Ayoyin shin suna farawa ne daga Bismillahir Rahmanir Rahim ko kuma babu bismillah a ciki? Za mu zo mu tattake wannan bayanin insha Allah. Aya ta farko, Allah makaranta muna. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Jazakumullahu khairan. Bismillahi, ay abda'ul qira'ata bismillahi. Ina fara karatu da sunan Allah. Idan ka ce wanne Allah, sai aka ce maka Ar-Rahmani, mai rahama, Ar-Rahim, mai jin kai. Da Rahman da Rahim dukkaninsu akwai siga ta mubalaga ta fa'alan da kuma fa'il, wanda kuma mubalaga tana nuna a me yake da suna kai makura a wajen abu da kuma yawansa. Ma'ana Allah mai rahama, rahama mai tsanani mai girma, mai jin kai, jin kai shi ma mai girma na musamman. Wasu daga cikin malamai suna bambanta Ar-Rahman akan cewa rahmatun amatun li jami'il khala'iq, rahamar Allah wadda ta game kowa da kowa. Ar-Rahim sai su ce rahmatun khassatun li ibadihi al-mu'minin, domin Allah ya ce wa kana bil mu'minina
كان بالمؤمنين رحيما.
Allah ya ce game da mumunai mai jin kai ne. Ana gane da kyau ko? Kenan wannan sai malamai suka ce kenan Rahim ita rahama ce ta musamman wadda Allah yake ma bayunsa mutanen kirki, amma Rahman rahama ce wadda yake ma kowa a nan duniya. Wannan a balaga suna ce masa husnul iftitahi wa bara'atu al-matla, ma'ana kyaukyawan buɗi, ma'ana fara abu da magana wadda take mai daɗi. Wannan magana ta Bismillahir rahmanir rahim, za ku ga kalima ce wadda take aji ma tana da me, tana da daɗi, a ma'ana kuma ma tana da ma'ana, domin idan ka faɗe ta kamar kana neman Allah ya sa maka albarka ne a cikin abin da za ka yi. Ya zo a hadisi wanda yake mai rauni, kullu amrin balin lam yubda fihi bi bismillahi fa huwa abtarun. Duk wani al'amari wanda yake da mahimmanci ba a fara bismillah da shi ba, to wannan abun baya da albarka. Shi za ku gani dukkanin malamai idan za su yi rubutun kowanne littafi ne sai sun fara da me? Sai sun fara da bismillah. Ko da ko bayani ne na wanda bai shahi kai tsaye addini ba, za su fara da bismillah in dai musulmi ne wanda ya ɗauki sunan musulmi. Kenan Bismillahir rahmanir rahim. Sai aya ta biyu, mai Allah ya ce?
الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, rabbil alamin, ubangijin halittu. A cikin wannan ayar an samu ikhtisasu guda biyu, keɓantuwa guda biyu. Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah. Kenan duk wani yabo da godiya ga wa ya kamata a yi sa? Ga Allah. Sannan aka samu ikhtisasi na biyu, keɓantuwa ta biyu shine rabbil alamin. Idan ka ce wani Allah, sai aka ce ubangijin halittu. Wani Allah? Ubangijin halittu, domin ma'anan Allahu shine al-ma'bud, Allah abun bauta. To wani zai ce abun bauta yawa ke gare su, akwai masu bautar saniya, akwai masu bautar mata, akwai masu bautar ruwa, akwai masu bautar wuta. To sai aka ce in baka san wanne ne ba, to rabbul alamin shine ubangijin halittu. Wannan kalima ta alhamdu tana kama da kalima ta ashukru a larabci, amma kuma ma'anansu ta sha bamban. Ma'anansu ta sha bamban. Malumai suka ce kalima ta alhamdu ita kalimatun tuqalu shukrun yuqalu fil farhi wal huzni, fil ni'mati wan niqmati. Alhamdu kalima ce wadda ana faɗinta a cikin ni'ima da kuma a cikin sharri. Yasa wani ɗaya daga cikin masu hikima yake cewa alhamdulillahi in a'ta wa in harama hamdan yaliqu bihi bad'an wa muhtatima. Kam ni'matin hamalat fi tayyiha niqama wa niqmatin hamalat fi tayyiha ni'ama. Yace godiya ga Allah in ya ba da in ya hana, dukkaninsu dai muna gode ma Allah.
Domin in sharri ne, to nawa ne daga cikin sharri ya kumshi alkhairi? In alkhairi ne kuma, in ni'ima ce kuma, nawa ce daga cikin ni'ima ta kumshi me? Ta kumshi sharri. Dukiya mece ce? Ni'ima ce ko? Amma takan iya ta kumshi me? Ta kumshi sharri. Shi yasa a ƙarshe sai ya ce narda bima hakama maula wa naqbaluhu fa innamal khairu fima kana qad hakama. Duk abin da Allah ya hukunta mana za mu yarda, domin duk abin da ya hukunta alkhairi ne a gaba ɗayansa. Shi yasa a cikin addu'ar manzon Allah yake cewa wa sharru laysa ilaika. Kenan duk abin da ya same ka alkhairi ne, ka ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. In sharri ne kuma sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Dan mi? Dan mai yiwa gare ka ne ke sharri, amma a wajen Allah menene? Alkhairi ne. To sai ashukru. Malumai su kuma suka ce ashukru yahtassu bin ni'mati faqat. Kalima ta ashukur a larabci ta shahi ni'ima ce kawai. Dan haka in bala'i ya same ka ba za ka ce ba ashkuruka ya rabbi ala hadal bala. Ala gane da kyau ko? Sai dai ka ce ahmaduka ya rabbi ala hadal bala, ko alhamdulillahi ala kulli hal. Ba za ka ce ba Allah na gode ma akan wannan bala'in da kai bidi. A hausance ma baya da me? Baya da ma'ana. Sai dai ka ce alhamdu, mun gode ma Allah dai a dukkanin hali. Kenan alhamdu fil bala'i wan ni'ma yuqalu. Asharru shi kuma, ashkur shi kuma a cikin me? A cikin ni'ima kawai. Amma shi alhamdu ana yin sa ne bil qawli wal alhamdu ana yin sa ne bil qawli faqat, magana ce kawai. Amma shi kuma ashukuru ana yin sa bil qawli wal fi'li. Godiya ga Allah ana yin ta da baki da kuma me? Da kuma aiki. Domin Allah ya ce la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Na'am.
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kuka gode mini zan ƙara muku, idan kuma kuka kafirce mini to azaba ta tana da tsanani. Anan sai Allah ya kawo ashukru muqabilul kufr. Al-kufr kuma yakunu bimadha? Yakunu bil qawli wal amal. Yana samuwa da me da suna da aiki da kuma magana. Kenan malamai suka ce ita godiya ga Allah ana yin ta ne da me? Da magana da aiki. Shi yasa malamai suke cewa ashukru ala al-ata'i alla ta'si bihi man a'taka. Idan Allah ya maka godiya, idan Allah ya maka wata ni'ima ko wata kyauta, to hanyar da za ka yi ka yi ma Allah godiya shine kada ka sa wannan ni'imar a wajen sabon Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya maka ni'ima ta lahiya, kada ka sa lahiyan nan ka ɓata ta a wurin sabon Allah. Allah ya maka ni'ima ta daɗin murya, kada ka sa ta a wajen waƙe-waƙe. Ba alƙur'ani wani rabo daga ciki. Kawai misalin Alaramma kun gani. Yanzu da a ce Alaramma la qaddara Allah wani rafer ne, kun san ai masha Allah. A waƙa murya za ta yi daɗi, a alƙur'ani ma murya za ta yi daɗi. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman mu yake ba da labarin, me yake da suna Khalidun Rashid, ina sauran ɗaya daga cikin wa'azun kai yake ba da labarin wani mutum da yake da wani aboki. To shi abokin nasa da ya tafi ƙasashen Turai kawai sai shiga waƙe-waƙe. To Allah ya kaddara yake masa ziyara a can, sai masa nasiha, ya nuna masa yanda inda a ce karatun Ƙur'ani ne kake da wannan muryar, da za ka samu albarka ta duniya kuma ka samu albarka ta lahira. Ya ce Allah ko? Ya ce to bari zan koya maka wata sura, wataran ka zo ka karanta ta a gaban mutane ka ji. Wataran ya zo a inda waƙa zai zo ya yi fa, ana ta cicaniya zai fara waƙa, can sai ya karanta qul huwallahu ahad, sai wuri ya ɗau shiru, akan shiru kamar tsuntsu ne akan kansu. Bayan an kare sai turawan suka fara tambaya, wa ça c'est quel genre de chanson? Wannan wace irin waƙa ce? Kai masha Allah akwai daɗi. Ana gane da kyau ko? Turawan suka ce mishi bai taɓa yin waƙa da ta yi daɗi kamar wace ba kamar wannan. Ya ce musu ai ça c'est le Coran, Qur'ani na karanta. Kuma Qur'anin ma su ne ma yake ma jama kunnuwa ko? Wannan shine kenan. To kenan kun gani yanda ashukuru yake kasancewa da aiki da kuma me? Da kuma magana. Aya ta biyu Allah ramma Allah ya ce
الرحمن الرحيم.
Ar-Rahmanir Rahim. Allah mai rahama ne mai jin kai.
Mun fara da bayani sosai a wajen Ar-Rahmanur Rahim a cikin me? A cikin bismillah. Shi yasa ƙarƙashin wannan akwai wata shubuha, za mu yi bayanin ta a ƙarshe da Turawa suka gayi. Aya ta gaba.
مالك يوم الدين.
Aya ta gaba sai Allah Maɗaukakin sarki ce maliki yaumiddin. Maliki ismul fa'il ne, maliki mamallakin, yaumiddin a ranar sakamako. Ma'ana dukkanin wannan wai in baka gane ma'anan Allahu kin nan ba, to Allahu kin nan shine maliki yaumiddin, mamallakin ranar sakamako. Yawmuddin, addin yana nuhin aljaza'u. Ana gane da kyau ko? Kamar ɗaya daga cikin masu hikima yake cewa hasaduka yawman ma zara'ta wa innama yudanul fata yawman kama huwa da'inu. Abinda ka shibka shi zaka girba, domin abin da ka yi shine za a saka maka da shi. Kama tadinu tudanu. Shine hasaduka yawman ma zara'ta wa innama yudanul fata yawman kama huwa da'inu. Kenan yawmuddin yana ɗaya daga cikin sunaye na mi na ranar tashin alkiyama, wadda ita ma mun ga tana da sunaye masu yawa wanda za mu gan su a nan gaban in Allah ya so. Shi ma kasratul asma'i dalatun ala sharafil musamma. Kenan maliki yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Sai a gaba mai Allah ya ce?
إياك نعبد وإياك نستعين.
Allah ya ce iyaka, kai kadai, na'budu muke bauta ma, wa iyaka kuma kai kadai, nasta'inu muke neman taimakonka. A nan akwai wata kalma guda biyu da kuka ji an maimaita, micece da micece? Iyaka, iyaka. A ilimin balaga shi ake ce ma aliltifat, jan hankali. Da ba a so a ja hankalinku ba sai a ce iyaka na'budu wa nasta'inu. Ana gane da kyau ko? Amma dan a ja hankalinka sai aka ce maka iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu. Ko da hankalinka na wani wuri sai hankalin ya komo. Shine aliltifat. Iyaka na'budu aka yi hasr, kai kadai Allah muke bauta ma, wa iyaka kuma izuwa gare ka kadai, nasta'inu muke neman taimako. Kina a cikin wannan kamar kana kalimatu shahada ne, la ilaha illallahu, ba abun bauta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Illallahu ithbatun, iyyaka na'budu, kenan kana tabbatar da bauta ga wa? Ga Allah madaukakin sarki. Wa iyyaka nasta'in, kuma izuwa gare ka kadai muke neman taimako. Kenan abun dogaron mu shine wa? Shine Allah madaukakin sarki. Shine Allah madaukakin sarki. Kenan wannan ayar ta kumshi abubuwa guda biyu na tauhidi. Na farko, tsantsanta bauta, ithbatul ubudiyyati lillahi ta'ala, tabbatar da bauta daga wa? Ga Allah madaukakin sarki. Sannan kuma na biyu, tana tabbatar muna da al'imanu bil qadr ko kuma at-tawakkulu ala Allah, dogaro ga Allah madaukakin sarki. Wani mai hikima yake cewa la tarkananna li makhluqin wa kun abada mimman tawakkala fi dunya ala Allah wa la tamil li siwahu ma hayayta faman yarju siwa Allah hawin habluhu wahi. Yace kada ka taba dogara, kada ka taba dogara ga wani halitta. Yace ka dogara ga Allah shi kadai, domin duk wanda ya dogara ga Allah to yayi riko da wata yagiya wadda ba ta katsewa. Amma duk wanda ya dogara ga Allah, ga wani wanda ba Allah ba, to kamar ya dogara ga wata igiya ce mai katsewa. Ka dogara da ita, can an jima sai ta me? Sai ta katse. In ta katse sai ka je ina? Sai ka je ƙasa warwas. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan a taƙaice wannan ayar tana tabbatar mana da bauta ga Allah madaukakin sarki da kuma neman taimako ko kuma tawakkali, dogaro zuwa gare sa a cikin abin da babu wanda ake neman taimako a gare sa sai wa. Kenan kada dan an ce kai kaɗai muke neman taimako, kana so ka yi aure sai ka zama cikin ɗaki, Allah ka aurar da ni, Allah ka aurar da ni. Baka je neman kuɗi ba, baka je neman matar ba. An gane da kyau ko? Baka yi shawara da wanda su za su kai maka kuɗin lehe ba da kuma wajen kulla auren. Ana gane da kyau ko? Kenan abin da ake nihi shine asalatan ka dogara ga wa? Ga Allah.
Sai ka kama hanya, sai ka kama sababi. Wannan shi ake ce ma al-akhdhu bil asbabi. A taƙaice dai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da wa take tuna muku? Dr. Idris hafizahullahu ta'ala, Allah ya gafarta masa. Ya wannan kalimar kamin shi mantawa ma kake da ita. Ana gane da kyau ko? Amma dalilin wannan abin da ya faru da shi sai kaga kalimar ta ɗaukaka ma har ma suna neman kai waya ne ma asalin ma'anar kalimar take. Wannan shine kenan, Allah ya gafarta masa. Malam ya ce gaba mi Allah subhanahu wataala ya ce
الصراط المستقيم.
A aya ta gaba ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya al-mustaqim madaidaiciya. Ihdina wannan wani irin fi'ili ne? Amrun ne ko? To Allah ana umurtar sa? A? Allah ana umurtar sa? Ba umurtar Allah. Wannan a balaga shi suke ce ma me yake da suna al'amru lit-talabi ko lid-du'a'i. Ma'ana umurni ne na nema. Asali ba umurni ba ne, kamar roƙo ne kake yi. Ihdinas siratal mustaqim. Domin abin da ake ce ma umurni huwa talabul fi'li ala wajhi al-ilzam. Shine ka nemi ai maka wani aiki tare da me? Tare da tilastawa, ko kuma ala wajhi al-isti'la, tare da nuna kahi shi. Domin shi umurni kana badawa ne ga wanda kami ga wanda ka shi. Baka ba ma'aihinka umurni, baka ba ma'aihiyarka umurni, baka ba shugabanka umurni, sai dai ka nema daga gare sa. Kenan ihdinas siratal mustaqim, ya Allah muna neman ka shiryar da mu as-sirat al-mustaqim, hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya malamai sun yi tafsiri wa sun yi bayani mecece ake ce ma hanya madaidaiciya. Wasu malamai suka ce hanya madaidaiciya shine alqur'ani, ai ihdina siratal qur'an, ka shiryar da mu hanya ta alqur'ani. Wasu suka ce ai al-islam, ka shiryar da mu musulunci. Wasu suka ce tariqul janna, ai ihdina tariqal janna, ka shiryar da mu hanya ta mi? Hanya ta aljanna. Ana gane da kyau ko? To da Allah in kuka lura duk wannan abun kusan me suka doka? A? Kusan ma'ana guda ko? Kusan ma'ana guda suke ɗauka. In ka ce alkur'ani a cikinsa ne musulunci yake. In ka ce aljanna ai dama sai ka yi mi? Sai ka yi musuluncin zaka je aljanna. Shi yasa malaman tafsiri suke cewa idza ihtamala lafzu ma'nayaini la tanafi bainahuma humila alaihima. Idan lafazi ya kumshi ma'ana guda biyu ko hiye da haka, kuma ya kasance ma'anonin nan ba su ci karo da juna ba, to za a bashi dukkanin wayannan ma'anonin. Ka shiryar da mu hanya ta addinin musulunci, hanya ta shiga aljanna, hanya ta alkur'ani, hanya ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To in muka ci gaba sai Allah ya ce mi?
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jazakumullahu khairan. Ina ruwan Allah. Kun ga can muna ta ba kanmu wahala wace irin hanya ce. To sai gashi ma Allah ya ba mu labarin hanyar, kuma na yi wannan da gangan ne. Wannan shi suke ce ma at-tasrihu ba'da al-ibham. Bayan can an bar abun cikin duhu baka gane ba, yanzu sai aka zo a bayyana maka me? A bayyana maka abun. Shine at-tasrihu ba'da al-ibham a cikin balaga. Wace hanya? Siratal ladina an'amta alaihim. Hanyar wa'anda kai ni'ima a kansu. To su wane ne Allah ya ni'ima a kansu? To kuma wannan kana buƙatan tafsirul Qur'ani bil Qur'an ko? Ka ɗauko wata aya don ta bayyana maka wata aya, wanda shine afdalu turqut me yake da suna at-tafsir, shine mafifici daga cikin hanyoyi na tafsiri. Allah ma ai ka san ayar ko?
من يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Na'am. Jazakumullahu khairan. Allah ramma ya fassara muna su wane ne an'amta alaihim ta hanyar wannan ayar.
Alladhina an'amta alaihim minan nabiyina, wanda Allah ya yi ni'ima akan su su ne annabiyina, wasiddiqina siddiqai, annabiyina annabawa, as-siddiqina siddiqai irin suwa? Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib da sauransu. Washuhada'i da shahidai irin suwa? A'a, mun ga wancan, ku sake wasu. Irin su Hamza da suwa? A Ja'far ko Ja'far bin Abi Talib. Na'am, irin su Mus'ab, an gane ko, safirul awwal, safirul Islam. To mu zo a zamanin mu, irin suwa misali wanda muke kyauta musu to? Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullahu ta'ala, Sheikh Albani Zaria rahimahullahu ta'ala, Dr. Idris rahimahullahu ta'ala. Duka muna musu zaton me? Muna musu zaton irin su Ismail Alhamiyya. To malam ya ka mutanen shi, mutanen Gaza kenan ko? Wannan shine kenan. Kenan dai a taƙaice su ne ash-shuhada. Was-salihin, mutanen kirki. To ku ba misalin mutanen kirki. A kowa ya dariya. To ku ba misalin mutane, ni dai ka kusa ni daga ciki. Ana gane da kyau ko? Irin su Sheikh Isa rahim hafizahullahu ta'ala, to irin su Dr. Abbas, husnul zanni, kyautata musu zato ne, zannu bil mu'minina khairan, muna musu wannan kyakkyawan zato. To wannan shine kenan as-salihin. Sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. A taƙaice wannan su ne ulaika alladhina an amikir suna an'ama Allahu alaihim. Kenan ka shiryar da mu hanya ta wa'anda kai ni'ima a kansu. Ghairil maghdubi alaihim, kaji ziyaratu tasrih dan a ƙara nuna maka wa'anne ne mutanen. Ghairil maghdubi alaihim, ba wa'anda kai hushi a kansu ba. Malaman tafsiri sun yi ittifaqi akan cewa al maghdubi alaihim humul yahud, su ne Yahudawa. Ana gane da kyau ko? Me yasa Allah ya hushi da su? Li'annahum alimu wa lam ya'malu bima alimu. Sun sani ba su yi aiki da mi ba, da sanin. Za mu ji labarin su a suratul Baqara, za ta zo nan gaba. Wala dallin, ba kuma hanya ta batattu wanda suka bace ma hanya. Ana gane da kyau ko? Su kuma su ma nan malaman tafsiri sun yi ittifaki akan cewa humul yahud. Li'annahum an-nasara, su ne nasaru, li'annahum dallu sabila aslan. Su asali ba su ma kama hanyar ba, balle su isa zuwa gare ta. Domin tun harko mi suka ce ma annabi Isa? Dan Allah ko kuma Allah ne. To tun kaga tun wannan lokacin sun kauce ma hanya, sun bace ma hanya. A takaicen uwa masu girma, a ƙarƙashin suratul Fatiha akwai shubuhohi guda uku. Ban san lokaci yana isa mu bayyana wannan shubuhohin ba. Na'am. Lokaci yana isa? Ina Sheikh Isa? Eh, dan saboda kufir ina tsammani ya kamata mu tsaida shi haka, akwai zahi. In ya so a sati na gaba insha Allah sai mu tashi daga bayanin shubuhohin da ke da kwai a cikin wacce sura, a cikin suratul Fatiha. Kin nan ne za mu zo a wajen muhallu shahid. Ana gane da kyau ko? Wallahu ta'ala a'lam. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Allah ya sa mun yi iftitahi da alkhairi, ya sa kuma wannan aikin ya ci gaba har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Ko babu mu nan insha Allah akwai wanda za su ci gaba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah muna ƙara mutane bayani da cewa a tsarin da muka yi hatta mata za su iya su riƙa zuwa, sai a keɓe musu waccan inda suke wancan wurin, sai a keɓe musu hanya guda, tunda masallaci yana da girma sosai, sai kasance wancan wurin shine nasu da hanya da take kusa ga wannan wurin insha Allah. Ina wanda yake da iyali yana iya zuwa da ita, ita ma ta riƙa samun albarkan majalisi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.